Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sanadin Talla kashi na 9.
Cikin fushi ya kalle ta ce, ke, na ga alamar ba kya kishin yaron ki, da alamar ma kin fi son ta akan shi. To bari ki ji, aure nan da kwana 7 kamar an gama, kuma a gidan nan za ta zauna kafin a gama wanda na sa a gina masa. Yana gama faɗin hakan ya shura takalman sai ya fice zuwa gidan mai garin. Kai sai kawo gidan mai gari ya wuce, ya tare shi a fada tare da mutanensa. Mai gari na ganin kawun Salma ya tare shi da fara'arsa, yana jin daɗin ganin kawun. Nan tunaninsa ko zancen aurensa da Salma ne ya kawo sa gurinsa. Har sallamar mutanen da suke tare sannan suka gaisa da kawun cikin mutunci da karrama juna. Kawun ya gyara zama ya fara da faɗin, wato abin da ya kawo ni ba ƙaramin abu ba ne, tunda har ka gana ta ko ƙafata na zo, ban jira zuwanka ba, kamar yadda muka alƙawarinta, ina cikin damuwa ne na abin da yake shirin faruwa kan Salma. Sauri mai garin ya katse shi da faɗin, wai ya zubilla, me ya faru da ita? Fuskarsa da alamun tsoro ƙarara, yana fargabar jin ko wani abu ne ya faru da masoyar tasa. Kawun ya ce, kwantar da hankalinka, ba lamari ne da zai fi ƙarfinmu ba idan muka bi shi a sannu. Wato da yake akwai na gaba da ni, wan mahaifinmu a can ƙauyen Rimaye, shine ya ce yaron guri na yana son Salmar, amma bai gaya min ba har sai da ka zo da zancen aurenta. Da ya ji ne ya butsare min waya shi ala dole son ta yake, ba zai yadda wani ya aure ta ba. Ni kuma na rufe idona na ce ba zan taɓa yin ƙaramin magana ba saboda na baka ita. Na yi masa tatas. Ƙarshe da ya ga da gaske nake abin, na kuma yi fushi da shi, sai ya tattara kayan sai ya tafi Rimaye, ya koma gurin wan mahaifin na ya kai ƙara ta gurin shi. Ai ko ya taso san kai likafa ya zo min da maganar tilashi akan lalle lalle sai dai in janye magana auren naku in mayar akan Yusuf ɗin ɗana. To damuwar da na shiga kenan, saboda ita ma yarinya yanzu haka ta bar gidana ta gudu, saboda wai ita dai Yusuf ɗin take so, saboda ba ta son ka. Jiya har guba aka kama ta za ta sha, ta ce in ba Yusuf ba ma za ta gudu ta bar garin kwata-kwata. Mai gari da ya tagumi yana jin zuƙeƙiyar ƙarya sai ya gyara zama cikin sanyin jiki ya ce, ba za a yi hakan ba, da a ce ta mutu ko ta bar gida a sanadina, gara a ce ni na haƙura na janye, ka ba ta haƙuri ta auri wanda take so kawai ɗin ya fi. Ni na janye na haƙura, Allah ya sa min dangana kawai, amma fa ina son ta tabbas, saboda son da nake mata ne ma ya sa na haƙura na janye ɗin. Amma ko ba daɗe ko ba jima, idan har gaba na ji ba aure akan ta, to ba zan haƙura ba, zan dawo a karo na biyu, a lokacin kuma daga son zan dawo gare ta. Kuma shi ma yaron ya ci albarkacinka, tunda na ga kai ɗin baka zo min da cin amana ko fuska biyu ba. Da an yi hakan ba zan bari ba, sai na ɗau mataki. Amma yanzu kam ka je kawai, na haƙura na bar masa, kuma kuɗin aure na na bar mata a gudunmawa ta gare ta, ba komai. Kawo ya hau jinjina kai cikin jin daɗi yana faɗin, to godiya nake, Allah ya ƙara girma, ka ji halin dattawa kenan, Allah ya saka da alkhairi. Nan kawai ya tafi da farin ciki ya bar mai gari da baƙin cikin wani abu. Daga gidan mai gari kuwa kawun gidan su Salma ya wuce saboda ya ja mata kunne ya kuma sanar da uwar amarya zance auren da zai mata da Yusuf nan da sati guda saboda ya fita haƙƙinta. A lokacin da ya isa, ummanta tana tsakar gidan tana zaune tana gyaran zogale za ta yi dambu, ta ji sallamar kawun ya shigo. Sai masa lalai marhaban, duk da ta yi mamakin zuwan nasa, tunda har ta manta rabon da ya zo gida. Tunda shi ba taimakon su yake ba, ba kuma kulawa da lamuransu ba. Ya shigo yana mata sannu da gida, sai masa shimfiɗa tabarma a kusa da inda take zauna. Ya zauna, bayan sun gaisa ya kora mata bayanin da yake tafe da shi. Umma ta hau jinjina kai kana ta ce masa, to amma kuma ina ganin Salma tana da wanda take so. Bai dace a danne mata haƙƙi a yi mata na dole ba. Ya katse ta da cewa, auren ɗan uwan nata zaki ce na dole? To wannan ba na dole ba ne. Na ra'ayina ne, saboda Yusuf dai yana son ta. Ba zan yadda na kai ta inda za ta wulaƙanta ba, gara wanda ya san ciwon ta kuma yana son ta, ba zan so ya cutu ba. Umma ta kalle shi ita ma tana faɗin, idan yana son ta ita ba ta son sa ai. Hakan ya zama kamar shiga haƙƙi. Ko naka kawai kake so ni ta wata cutu kenan? Ya kalle ta ido cikin ido raya ba ce ce, ban bambanta su ba, amma tun da ke kin bambanta su shikenan. Yi duk abin da zaki a kai. In ma zuga ta zaki yi ba zan hana ki ba. Saboda ba wai shawara ko rarrashi da lumana ne ya kani ba, a'a. Na zo in ba da izini da umarni ne akan ku zauna cikin shiri. An kusa yin abin dan nan da kwana 7 za a ɗaura musu aure. Ku zauna a shirye. Cikin gidan kuma da nake za ta zauna, saboda sai na ga yanayin zaman nasu sannan za su tare a nashi, ba kuma zan ɗauki iya shege ba, gara tun wuri ki ja mata kunne. Yana gama faɗin hakan ya shura takalmansa zai fita, ya jiyo kukan Salma daga ɗakinta. Har ya kai ƙofar fita kuma sai da ya tsaya bakin ƙofar da ya ji kukanta nan ya hau faɗin, Salamatu, ko kukan jini zaki ba zan janye auren ba. Ke da Yusuf babu ja babu sauƙaƙewa. Kamar an ya gama, nan da kwana 7 zaki zama matarsa. Zan turo shi gobe don ku daidaita, zai baki kuɗin da zaki hidima.
In kin ga zaki kwantar da hankalinki, ke kika jiyo. Sannan ki jawo ɗan iskan yaron nan da na ji labari yana zuwa gurin ki kunne akan su fita hanyar ɗana ko kuma hukuma ta raba mu. Abin da suka yi masa sun ci albarkacin ki, amma wannan ya zamo na ƙarshe. Yana gama faɗan hakan ya fice kawai. Yana fita Umma ta miƙe ta shiga ɗakin da Salma take, ta zauna kusa da ita ta ce mata, "Ki yi shiru kin ji, kada ma ki ɓata hawayenki a banza. Tunda dai har ya ce haka, mu ma dole mu canza tsarin mu akai. Mu ma mu sassauto da ranakun da muke so na auren naku, mu dawo da shi ƙasan nashi. Ki kira min baffa mu yi magana da shi. In ya so ya turo magabatansa a kwana 5 a ɗaura auren. So nake kawun ki shaƙi baƙin ciki, ya san ba kwantai kika ba, kuma ko babu shi zaki yi aure." Da sauri Salma ta goge hawayenta ta kira lambar baffan. Bugu ɗaya na biyu ya ɗaga, ta gaida shi tare da miƙa wa ummanta suka yi magana. Ta gaida shi tare da miƙa wa ummanta don su yi magana. Jin magana da umman ta gaya masa, a yi take nan baffa ya rikice sosai, ya ce mata ta bashi awa guda zai zo gida. A ɓangaren sa yana kashe wuri ya duba Abbas hankali tashe ya gaya masa yadda ake ciki. Abbas ya ce, "Ai na gaya maka dama. Sai kun yi da gaske domin Salma za ta iya kuɓuce maka ko don hankoron ɗan iskan Yusuf ɗin can. Za su iya komai don ka rasa ta. Ni dai abin da nake so da kai, ka tayarwa abban ku hankali a yau. Kawai in ya so kafa ya kafa, tashi ko shi kaɗai ne su haɗu da babanmu kawai ya zo ya komai a gama. Ba sai ya jira aminin nasa ba, in ba haka ba kuwa komai fa zai iya faruwa." Baffa ya hau kiɗa kansa ya gamsu da batun abokin nashi. Aiko da yadda ya kira datin nashi. Kuka ya yi masa yana gaya masa duk abin da yake faruwa. Ba abin da ya ɓoye masa. Sai ma ƙarawa da ya ce nan da kwana 5 kamun Salma zai aure ta ga ɗansa. Don haka ya taimaka masa ya taso ya zo ya kafa ya tsaya akan magana ta don a daura auren nan da kwana 3. Dadi ya katse shi da cewa, "To amma son, kana ganin ba za mu tafka kure ba idan muka yi masa shigar saurin nan da kake so a yi masa, a yi auren ‘yarsa ba tare da saninsa ba? Kana ganin ba za mu raba musu zumunci ba? Kuma waye zai ɗaura mata auren da ya wuce shi ne?" Babban ya ce masa akwai aminin mahaifinta, shine ya tausaya mata, ya ce zai tsaya mata ya zama waliyinta. Kuma in aka yi hakan babu abin da zai faru daɗi a gaba. Tunda in har an ɗaura aure dole ya haƙura, ko hukuncin me zai ɗauka za mu iya da shi. Dadin ya gyaɗa kansa ya ce, "Na ji na gamsu, to amma a ɓangaren gida fa, kana ganin ba za ka bar baya da ƙura ba saboda matarka ba ta da masaniya, ga mahaifiyarka ba mu sanar mata ba, kada ta yi fushi da kai fa, na fi son ka bi komai a sannu fa." Baffa a ganin daɗin zai mai da hannun agogo baya ya sa ya sake rushe masa da kuka kamar wani yaro ƙarami yana faɗa masa cewar, "Ni kam daɗi, in har kana son farin ciki na, kawai ka rufe maganar har sai an ɗaura auren sannan sa sani, saboda momi ma na san ba za ta so ba. Don Allah ka yi min ra'ayi komai a ɓoye, daga baya sa ji komai." Dadin ya tausaya masa, ya kuma tabbatar da lalle ba ƙaramin so ɗansa ke Salma ba, inda har yake zub da hawaye. Na ƙaramin abu ke sa ya zub da hawaye ba ɗan nasa. Da haka sai ya sha alwashin zai tsaya masa tsayin daka, ko shi kaɗai zai je masa a yi komai ɗin. Nan ya lallaba shi yana bashi ƙwarin gwiwa da yi masa alƙawarin zai zo nan da kwana 3 tare da sadaki da rakiyar mutum ɗaya daga cikin abokan arzikinsa na kusa da shi ɗin, tunda bai da yan uwa kusa da shi. Sai a lokacin ran Baffa ya haske, zuciyarsa ta sanyaya, ya cika da farin ciki, ya hau yi wa daɗin godiya, suka yi sallama ya kashe ya duba sai ce, "Alhamdulillah, daɗi zai zo nan da kwana 3. Ai komai a gama, ka taya ni da addu'a abokina. Allah ya sa Salma mata ta ce dai." Abbas ya ji ajiyar zuciya ce, "Insha Allah zan taya ka abokina. Ni ma kaina ina maka sha'awar hakan. Kuma a yau zan gaya baba, shi ma ya zauna cikin shiri." Rana ba ta ƙarya, duk wani shirye-shirye Baffa ya gama saboda zuwansa biyu gurin Baba Datti da zai ɗaura musu auren. Suna maganar kuma sai da ya tabbatar Baba Dattin ya gayyaci mutane wanda za su shaida ɗaurin auren da za a yi ranar Juma'ar idan an idar da sallar Juma'a. Hadi da wuri ya so Kano, ya dira gidan su Abbas da yake sun san juna shi da baban Abbas saboda mahaifin Abbas ɗin ya taɓa zuwa Kaduna ranar ɗaurin auren Abida da Baffan. A can ya kwana ma suka sabo da daɗin, shi ya sa ma baban Abbas ya ji daɗin zuwan daɗin, ya karɓi shi hannu biyu. Sun sha hira ta yaushe gamo aka kawo daɗin kayan motsa baki. Su Abbas da Baffan sun riga su daɗin zuwa masallacin, sun sha kaya iri ɗaya sabbi fil, don tuni suka garzaya tun kafin kwana 2 suka darzo shadda mai tsada suka miƙa mai ɗinkin Abbas ya ɗinka musu. A ta Baba Datti sai da suka yi masa ɗinki, aiko ya ji daɗi sosai ta zuba musu addu'a da godiya. Baban Abbas da Dadi sun zo masallaci da goro da sadakinsu, sun gana da Baba Datti wanda shi ma ya haɗa su da tsoffin abokan mahaifin Salmar aka gaggaisa. Sai da aka yi tar da sallar Juma'a sannan aka ɗaura auren Salma da Sani Baffa, kowa ya shaida akan sadaki ₦150,000. Domin kuwa aljihun mahaifinsa shine ya bayar. Baffan ya so a ce shi ya bada kuɗin domin ya bada mai tsoka, mahaifinsa ya ce shi zai bayar.
Kuma kamar yadda shari'a Musulunci ta gaide, sadaki daga kan 100,000 ne zuwa sama. Don haka baya so a cika. Duk abin da zai mata ya bari zai mata da jihunsa, amma wannan dai shi zai bayar. Nan ko daɗin nasa shi ma yana ƙaunar Salma, tunda dai ɗansa yana son ta. Daɗi dai akwai sauƙin kai. Wani abin mamaki kuma da Alhaji ba masallacin kawun Salma ya sallar Juma'a fa, alhalin ya daɗe bai je sallar Juma'a a wani masallaci ba sai a yau. Yana gurin aiki ta sanarwar akwai ɗaurin auren 'yar marigayi Malam Sani idan an idar da sallah, amma bai fahimci wace ce ba. Sai da aka ɗaura ya ga Baba Datti yana ta rabon goro da gaggaisawa da jama'a. Ana masa Allah ya sanya alkhairi. Jikinsa ya bashi wani abin, amma sai ya kasa fassarawa tunda bai kawo ba. Dan baya fatan hakan ma ta kasance, sai kawai ya nufi Baba Dattin saboda gara ya tambaye shi ko 'yar waye aka ɗaura aure haka da ya shige gaba tamkar ɗiyar cikinsa aka ɗaura auren. Kuma ya san dai Baba Datti ba shi da ya mace. Kawu ya miƙa Baba Datti hannu, suka yi musaba a fuskar kawu da fara, ya ce, "Baba Datti, wai auren wa aka ɗaura ne a yau ɗin nan da ba da masaniya, babu kuma gayyata?" Kafin Baba Datti magana har wani tsohon maroƙi ya fara faɗin, "Eh, aure ya ɗauru, ai an ɗaura aure a yau, sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi. Auren Salma da Muhammad Sani ya ɗauru, sadaki lakadan ba ajalan ba, kowa ya shaida." Duk wani bayanin na maroƙi kawun dai bai fahimta ba, inda dai Muhammad Sani na da yawa. Haka kuma sai da Baba Datti ya ce, "Ka ji bayanin maroƙi ko? Ko sai na ƙara maka bayanin yadda za ka fahimta ne?" Kawo ya hau girgiza kansa yana faɗin, "Har yanzu ban gano ko wace ake magana a kanta ba." Baba Datti ya ce, "To madalla, amma da fatan dai kana sane da Salma diyar marigayi ɗan uwarka Malam Sani ko?" Kawu ya sak, sai kuma ya murmushi ya ce, "Wannan magana ai wasa ce. Ya za a ɗaurin auren diyar ɗan uwana, amma sai a bakin ka zan je, kuma sai yanzu zan sani, alhalin ni ne mai ba da ita? A ba wannan ai maganar shirme ce." "Ba shirme ba ce kawu, Salma ta zama matata a yau, an ɗaura min aure da ita, kuma Baba Datti shine ya zama waliyinta." Ango Baffa ne da ya zo gurin yake wa kawu wannan albishir. Wannan amsa da ya bashi tare da katse shi da cewar kuma aure ya ɗauru tunda kowa ya shaida Allah ya ta zama matata. Tamkar ma wani gatse da rashin kunya kawun ya ga Baffa ya mai, don haka zabar ya ce, "Ƙarya kake yi yaro, wallahi ƙaryarka, ƙaryarka ta sha ƙarya, babu mai ɗaura Salma aure ba tare da izini na ba, wanda duk yayi wannan karambanin ma sai na ɗaure shi wallahi." Amma wani zararre Baffa ya zaburo yana shirin juya ya bar gurin kenan, Baba Datti ya ce masa, "Ka sha kuruminka, ni Malam Datti ni ne na shige mata gaba, kuma ba zan taɓa yin da na sani ba kan na yi sanadin da za a raya sunna, ba kuma zan yi nadamar yin hakan ba har abada, ba kuma zan taɓa tsorata da lafazinka ba, kuma ka je ka yi duk abin da za ka yi a kai. Aure dai an ɗaura Salma aure ita da Baffa a yau, don haka sai dai mu baka haƙuri da ba mu tsomo ka ciki ba, tun da mun ga kai ɗin kana shirin danne mata haƙƙi. Mu kuma a matsayinmu na aminan mahaifinta, mu ma muna da haƙƙin da zai sa mu saka hannu mu ga komai ya tafi daidai domin samun lada." Nan kawo ya hau naushe shan ashar har da kumfar baki yana faɗin, "Ƙarya ne wallahi, ni za a yi wannan iya shegen uban waye saka me haɗinka da ita? To wallahi a banza, domin ni ma nan da jibi zan ɗaura mata aure da Yusuf, kuma babu fashi, dolenta ta zauna da shi, munafukai kawai." Mahaifin Abbas ya riƙo kawo yana faɗin, "Ka ga saurara, ya kamata ka tsaya a bi abin a sannu, kada a tara mutane gara." "A tara mana, na yi abin kunya ne? Ku ne za ku sha kunya, kuma wallahi ba za ku yi galaba ba, sai kun yi nadama, don wallahi sai na sa an kulle duk wanda yake da hannu a cikin lamarin nan." Dadi ya ja gefe yana ƙare kawun kallo yana nazarin shi, tabbas da walakin da alamar kawun baya ƙaunar Salman kuwa. Kowa ma a gun ya gama fahimtar hakan, tunda har yake da shirin ya sa ta a wani hali. Mutane da dama da suka halarci ɗaurin auren bayan idar da sallar Juma'a sun taya Salma farin ciki, inda dai wasu da yawa a unguwar sun san Salma, sun kuma san maraicin da take ciki, yayin da kuma suka ga ango sun ƙara taya Salma da farin ciki, tunda dai kowa ya ga Baffa ya san waye shi, ko da a fuska an san dai ba ƙaramin mutum ba ne. Dan sosai ya shiga ta tsadaddun angwaye, sannan ga motocin da suka shigo na alfarma da motar mahaifin nasa. Haka kuma mutane da yawa sai suke kallon kawun a kamar mahaukaci, saboda yadda yake zabar-zabar yake nausanar shan ashar ko duba baya yi. Wasu da yawa suna gyaɗa kai, wasu da yawa kuma suna tur, don ko wasu sun san halayyarsa, wasu kuma sun san da yadda ya wofintar da lamarin Salma, yadda take a matsayin 'yar ɗan uwansa da suke ciki ɗaya, kuma yake ɗan uwansa jallin jal kafin ya rasu ya taimaka masa da kuma kadarorinsa a gurinsa, amma ya wofintar da su ya kuma ki taimaka musu suke cikin wahala. Tunda sun san a yanda take wahala, take kare kai na talla a unguwar, take kuma gaban mahaifiyarta, har ma wasu suke gudun aurenta kan yar mace ce.
Wasu kuma suke kallon 'yar mace ba tarbiyya ne da ita ba, duk da Salma tana da natsuwa. Amma akasarin wasu 'yan talla ana musu fassara kala daban-daban. Shi dai ango Baffa farin ciki ne fala cikin zuciyarsa, yana kuma ganin wannan aure da aka ɗaura mishi a yau ya ɗauru, babu mai sa a kwance shi. Don haka Baffa duk wani bore da zai yi da duk wani hukunci da zai ɗauka daidai suke da shi, kuma suna jiran su ji me zai biyo baya.
To masu sauraro, a nan za mu dakata ta cikin wannan tasha da muke ƙayatarwa da kuma faɗakar da ku masu sauraro, wato tashar Sabuwar Mujalla.